Riwayar hadisi, me yake a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wanda shi ma Warshu me yake a cikin wannan riwayar tasa? Ayoyin Allah ne a ciki da surorin da Allah ta'ala ya saukar. Me yake a cikin Bukhari? Maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda riwaya ɗaya za a ce Bukhari ya fitar da ita, Muslim ma ya fitar da ita, za a ga hadisi ne wanda yake guda ɗaya. Hadisi ne wanda yake guda ɗaya, illa wannan ruwaya ta Bukhari, wannan ta Muslim, wannan ta Abu Dawud, wannan ta Tirmidhi, wannan ta Imam Ahmad. Amma duka magana ce wacce take tabbatacciya, wacce take guda ɗaya. Shira kenan in ka zo kana magana akan Bukhari zaka soke shi saboda wai sun kawo littattafai. To amsa da za a ce a nan shine wayannan menene? Su ma littattafai ne. Wannan ruwayoyi ne na Alƙur'ani wanda suke daban-daban, wannan ta saba wannan, wannan ta saba wannan. Wannan an gansu? Wannan ruwaya ta kaza ce, wannan ruwaya ta kaza ce. Wanda kamar da zai zo suke sawa a kafafen sadarwa, a sa Bukhari a sa cancel, Muslim a sa cancel, Abu Dawud a sa cancel, sai Qur'ani a sa good, ma'ana Qur'ani ɗaya ne, wace ma Qur'ani ɗaya ne. Wannan ga su ruwayen mun zo da su. Kamar da muka alƙawari cewa za mu a zuwa na gaba za mu zo da su, to ga su nan. Ruwayan ga su nan. Wannan a wani Qur'ani aka ce ma maliki yawmiddin, wannan sai a ce ma maliki yawmiddin. Aka ce maliki yawmiddin, me ake nufi? Sarki ake nufi. Maliki yawmiddin, mamallaki. Yanda daidai ne idan mutum ka mallaki abu a wannan garin da kuma sarkin garin, kaga da bambanci. In ka ce ruwaya Bukhari ta ce kaza, ta Muslim ta ce kaza, an ci cin karo. To ya za a wanne ne Allah ya faɗa? Maliki yawmiddin Allah ya saukar ko maliki yawmiddin? Yawwa. Maliki yawmiddin aka saukar ko maliki yawmiddin aka saukar? Yau shine maganar. Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibuna. Wata ruwa aka ce yukadhibuna. Suna da azaba mai raɗaɗi da ta same su bima kanu yakdhibuna, saboda wato ƙaryar da suke yi. Wannan kuma bima kanu yukadhibuna, saboda ƙaryatawar da suke yi. Wannan kayi ƙarya, wannan ka ƙaryata, abu ɗaya ne da bambanci. Duk kuma Alƙur'ani ne. Da haka wanne ne Allah ya saukar? Wanne ne Allah ya saukar? Yau shine maganar. Idan haka da Alƙur'ani da sunna wayansu abubuwa guda a wato abin da ya shafi guda uku sun haɗa su a gurguje. Abu na farko shine tulul ahad, tsawon lokaci da suke sun samu. Alƙur'ani ya daɗe, sunna ta manzon sallama ta daɗe. Akwai buƙatar wajen tabbatar da ingancin Alƙur'ani ka bi dalilai da hujja wajen tabbatar da shi. Ba kaɗai sunna ba ce ake buƙatar wai a samu dalilin da zai tabbatar da wai sunna akwai ta ko babu ita. A ƙur'anin naka ba kana buƙatar ka tabbatar da shi tukuna. Sannan abu na biyu, as-sihhatu wa dha'f, inganci da rashin inganci. Duka wannan ya tattara Alƙur'ani da sunna ɗin. Sannan kuma al-ikhtilaf fil marwi, saɓani cikin abin da aka rawaito. Yi kamar da na fara ambata mana, nan an ce maliki, nan an ce maliki, nan an ce yukadhibuna, wannan yakdhibuna. Wannan in kana maganar hadisi kaza, to wannan ma'aunan duka sun hau kan Alƙur'ani. Don haka a wajen ƙulul ahad kana buƙatar ka tabbatar da lokaci yayi. Akwai buƙatar ka tabbatar da cewa Alƙur'ani daga Allah yake, hal Qur'ani min Allah. Tunda abu in ya daɗe yake tsawon lokaci, akwai buƙatar ka tabbatar da shi. Sai Qur'ani daga Allah yake, me hujja daga Allah yake? Sannan alaman anzalahu Allah, wa Allah ya sako Alƙur'anin nan? In ka ce manzalar salama, to me dalili? Shin kai sahabi ne kaga Allah ya sako annabi? Ko kai aka haife ka? Me gaskiyar Allah ya sako annabi Alƙur'ani? Ya kuma kake da cewa me gaskiyar annabi ya faɗo wa'annan hadisan, kuma me gaskiyar Allah ya sako annabi wannan Alƙur'ani?
Sai ka tabbatar da hujja mu ji. Sannan mata anzalahu Allah, yaushe Allah ya sauko da alqur'anin? Yau ko jiya ko shekara 100 baya ko shekara 200 baya ko shekara 1000 baya ko shekara 500 baya, ina hujja cewa alqur'ani ya yi shekara 1400 da kaza da kaza? In ka ga wasu ma 1400 ne da kaza kaza, kamar da malaman tarihi suke a faɗa, kake maimaita malaman tarihi kenan. Ka yarda da masu ruwaya kenan, masu tarihi ka yarda da su kenan, kana gini da wannan kenan. Ashe har yau muna tare da kai kenan wajen yadda da labarai kenan. Har yau muna tare, har yau ashe kai dan uwa ne kenan. Har yau dan uwa ne tunda ya yarda da tarihi ko a ce kaza kaza kaza, a faɗi date da date da kwanan wata. Sannan a afwan, a burguje, duk wata ruwaya ta alƙur'ani wa tana buƙatar wajen tabbatar da ita alaƙala a samu sharɗai guda uku ko huɗu. Kamar yadda hadisi sahihi ba zama sahihi sai an samu mai shurut ɗinsa, tunda babu lokaci ba za mu karanto su ba. Amma sharɗan alƙur'ani in baka sani ba gwanda ka sani, za mu gaci za mu gaya ma. In baka sani ba yanzu za mu gaya ma sharɗan da ake tabbatar da ruwaya alƙur'ani. Ruwayatu warshin bar tabbata ba sai da wa'annan sharɗan. Da wacce ruwaya da kake karantawa ga sharɗan mun za mu gaya ma. Yawwa, akwai sihatul isnad, sai an samu ingancin sanadin ya tun daga kan rawun, tun daga warshi din har zuwa annabi. Sannan ruwaya ta dace da harshen larabci, kada a samu lahani a ciki. Sannan kuma a samu rubutun alƙur'ani ya dace da alkhaddu a shafa a rasmul Usmani, rubutun Usman. Waye Usman? Rubutun Usman aka ce. Wanda duka alƙur'ani za ga an sa ar-rasmul Usmani, rubutun Usman. Wanda kaga dukkanin wayannan abubuwan sharɗai ne. Sai kuma at-tawatur in ya zamanto abin da shafi wannan ne. Akwai ruwaya mutawatira, akwai sahiha, akwai shazza. Ruwaya shazza ta alƙur'ani ce da'ifa a abu shafi yaran malaman hadisi. Akwai ruwaya wata ke mai da'ifa ta alƙur'ani, in baka sani ba gwanda ka sani, akwai su kuma. Wanda babu lokacin da za mu shiga wannan fagen. Allah ta'ala ya samu dace.
An wayar da shi. Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah saka da alkhairi.
Wato yau.